أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah nake son kawo muku kissa ta Ashabul Kahfi, wato kissa mai ban mamaki wadda Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana ta Alƙur'ani, kissa mai matuƙar ban mamaki. Lallai girman Ubangiji ya wuce da ake tunani. Ya tabbata cikin hadisi ko a cikin tafsirin Ibn Kathir, Qurayshawa da manzon Allah ya ce musu shi da aka aiko su ya fara musu wa'azi, sai ƙaryata shi, suka ce ai ba annabi ba ne. Amma sai suka ware, suka samu mutum biyu, suka aika su zuwa ga manya-manyan malaman Yahudawa, wato Nadar bin Haris da Uqba ɗan bin Abi Mu'ayt. Suka aika su zuwa ga malaman Yahudawa domin su tambayi lamarin manzon Allah, shin gaskiya ne annabin ne ko ba annabin ba ne? Bayan sun je sun same su, bayan su Nadar sun je sun samu malaman Yahudawa, suka tambaye su cewa wai shin ya labarin wannan mutumin, shin annabi ne? Suka ce to za mu ba ku tambayoyi guda uku mashi, matuƙar ya ansa waɗannan tambayoyi to shi annabi ne, amma idan bai ansa ba kawai mutum ne yake so ya wasa da ra'ayinku da hankalinku. Daga nan ce suka dawo suka ce to alhamdulillah, mun zo muku da abin da zai raba mu yau da Muhammadu. Daga yau za mu gama da shi, idan gaskiya yake za mu ci, in ma ƙarya ce za mu ci. Tambaya ta farko shine za mu tambaye shi akan labarin waɗansu matasa waɗanda suka tafi suka ɓoye a kogo domin tsira da addininsu da mutuncinsu. Al'amarinsu akwai abin mamaki a cikinsa. Sannan tambaya ta biyu shine tambaya akan mutumin da ya kewaye mahudar rana zuwa mafaɗarta. Tambaya ta biyu shine tambaya akan mutumin da ya kewaye duniya. Sannan tambaya ta uku ita ce akan ruhi. Idan ya ansa muku tambayoyin to shi annabin Allah ne tabbas, amma idan bai ansa ba to kawai yana so ya wasa da hankalinku ne. Bayan sun dawo gida suka samu manzon Allah, suka ce suka mai waɗannan tambayoyi, sai ce zan ba ku gobe, bai istisna'i ba, ce gobe ku zan ba ku. Daga nan mala'ikan Jibril bai zo masa ba, bai kawo masa wahayi ba tsawon kwana 15. Har mutane suka yi tsammanin cewa manzon Allah ba manzon Allah ba ne. Har shi kanshi manzon Allah ya takura sosai, ya rasa inda ya sa kanshi. A kwana na 15 ne mala'ika Jibril ya zo ya lallashi manzon Allah, ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, da sanda za ka yi wani abu kar ka yi istisna'i. Labarin Ashabul Kahfi ba wani al'amari ba ne mai girma wajen Ubangiji. Sannan manzon Allah, mala'ika Jibril ya kawo mashi Suratul Kahfi gaba ɗayanta. Su dai Ashabul Kahfi waɗansu matasa ne waɗanda suka yi zamani a lokacin, ko in ce bayan zuwan Annabi Isa, waɗanda suke Allah ya haska zukatansu da imani. Ya kasance akwai wani sarki da ake ce ma Sarki Daƙyanusu. Ya kasance azzalumi ne, suna da wani guri da suke riƙewa domin bauta. Sarki ne mai matuƙar ƙarfi da runduna, mai matuƙar zaratan yaƙi. Sannan suna da wani idi da suke yi duk shekara, abin da suke taruwa suna yanka ga gumaka da sauran abubuwa na bautar rana da wata. Matasan nan sun kasance suna da natsuwa, suna kallon abubuwan da ake yi, suna ganin ni'imar da suke ciki, sun san cewa akwai mai ni'imar nan, lallai mutum bai da wannan ni'ima. Sannan suna ganin cewa bauta ma gunki ko dutse da za su sassaƙa wannan abin, suna ganin cewa asara ce. Daga nan suka fara nisantar bauta ma wannan gumaka da sauransu. Wata rana an je ana idi irin nasu na mushrikai, sai wannan ya fito ya ware, wannan ya fito ya ware, haka suka fita daga cikin mutanen nan. Wannan bai san abin da ya fito ɗan uwansa ba, wannan bai san abin da ya fito ɗan uwansa ba. Domin manzon Allah ya ce al'arwahu junudu mujannada, famata arafat iktalaf, kuma tanakarat iktalaf. Zukata su suna haɗuwa ne a lokacin da suka samu daidaituwa lamarinsu, sannan suna rabuwa ne idan sun samu farraƙa. Wannan shi yasa suka zo suka koma gefe guda, kowa na ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Ƙarshe dai har wani ya bayyana cewa shi fa yana ganin cewa asara ne yin bauta wa waɗannan abubuwan da ba sa ji ba sa gani. Sauran ma suka yi ittifaƙi, suka haɗa hannayensu akan cewa lallai kam ba za su bauta ma kowa ba sai Allah. Shi ne Allah yake cewa wa rabatna ala qulubihim. Suka tsayu iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, suka ce lan nad'u min dunihi ilaha. Ai ko laqad qulna idan shaɗa, ai ko a ce mu bauta ma wani Allah bayan Allah shi ba mu ci da sha da ni'ima da ƙarfi. Wannan fara kuma ta da cewa sun zo fito daga cikin gidajen ni'ima ne, gidan sarauta inda ake da kowace irin ni'ima.
Amma suka zaɓi su bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, su jefar da abubuwan da iyayen suke bi na bautar gumaka da sauran abubuwa na soki burutsu. Sannan kuma suka tabbata akan abin da suke yi. Bayan sun fita akan hakan nan, suka haɗa kansu, domin akwai wani makiyayi shi ma wanda ya bi su, ya yi ittifaƙi akan cewa zai bi su, zai imani da Allah. Sannan suka ce fa'u ilal kahfi, wato ku nemi mafaka a wani kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmati, Ubangiji ku zai kiyaye ku daga da rahamarsa, Ubangiji ku zai lulluɓe ku da rahamarsa, kuma wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan Ubangiji zai sama maku mafita a cikin lamuranku. Suka haɗu da su da wannan makiyayi, suka zama su bakwai kenan a cikin kogon dutse. Sun gudu da addininsu da sauransu. To amma me zai faru bayan sun haɗu a ciki? Suka yi addu'a, ya Allah Ubangiji, Allah ka ba mu haƙuri akan wannan lamari, domin kowa ya san ni'ima, in kana cikin ni'ima ka rabu da ita, akwai tashin hankali. Shi yasa Allah ya ce to muka ɗauri a zukatansu, kuma suka yi haƙuri akan wannan tabbatuwa ta imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To bayan sun wannan abu, labarin sai riski sarki da ƙayanis akan cewa sun gudu kuma sun bar addinin gargajiya, sun koma suna bauta ma Allah ɗaya. To sarki na son sai ya cewa a dawo da su, a taho da su, a tabbatar da cewa shin an mai da su, tunda ai ba waɗansu manya ba ne, ko za su iya dawowa, domin 'ya'ya ne na sarauta, ana ji da su, bai kamata a ce a bar su ba, a dawo da su, a masu nasiha. Shin a gani ko za su bari, za su bar wannan addini da suka ɗauko sabo. Amma maimakon su bari, sai su ƙara jaddada imaninsu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, su ƙara tabbatar da cewa Allah shi ne mai yi, shi ne mai komai. Wannan yasa sarki ya ce to a bi su. Bayan an bi su domin a kama su, aka bi su domin a kama su, a wulaƙanta su ko kuma a kashe su. Shi ne suka ce to mu ruga, fa'u ilal kahfi, wato mu ruga zuwa ga wannan kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmati, Ubangijinku zai lulluɓe ku da rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan Ubangijinku zai samu ku mafita a cikin lamuranku. Labarin Ashabul Kahfi kenan. Bayan sun shiga wannan kogo, suka fara kwanciya, su kwanta domin ɓoyo ga wannan sarki. Sarki ya fito neman su domin ya neme su ya ga su, saboda ya ba su fursa akan su dawo kan addininsu na gargajiya, sun ƙi. Wannan karan da ya fita neman su, ya fita neman su ne domin ya kashe su. Ko da sarki ya leƙa domin ya ga su, ya duba ko ina bai ga su ba, ya gama dubawa bai ga su ba, ya sa babbar kyauta ga duk wanda ya ga su, ba a ga su ba. Da ƙarshe dai malamai suka ce an ji labarin cewa ya ga su, ya je ya samu kogon ya leƙe shi, amma da yake Allah shi ne ya buɗe su. Amma mafi ingantar ruwaya shi ne ba su ga wannan, ba su ga. Ubangiji ya ce suka wanzu a cikin wannan kogo suna ta bacci. Ubangiji ya ce sun kwanta a cikin kogon nan suna ta bacci. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid, shi kuma karensa na can bakin ƙofa ya shimfiɗa ƙafafuwansa, ko in ce zira'insa. Wato Ubangiji sai yake kawo rana tana haska su ta gefensu da ta yamma da kuma yamma ko safiya da yamma. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa, Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa ana juya su sau biyu a shekara, domin da ba a juya su sau biyu a shekara da ƙasa ta cinye su, jikunansu. Suka wanzu a cikin wannan yanayi tsawon lokaci, wato shekaru 309, wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce da za ka leƙa ka gansu a yanayin da ka juyo da baya saboda tsoro da fargaba, domin wato abin da Allah ya rubuta na littafi ya cika cewa sai sun shekarar nan. Sun wanzu a cikin wannan kogo na tsawon shekaru 309 har aka yi sarakuna suka gabata masu matuƙar yawa, ta yadda su da suka gudu suna jin tsoron addininsu da mutuncinsu, sai ga shi an canza har Allah ya maye wannan gari da musulmi, wato gini ya canza, rayuwa ta canza. A yayin da Allah ya farkar da su daga wannan baccin nan, suke tambayar junansu, ko sashi na tambayar juna, ce a wai kwanan mu nawa a nan? Ɗaya ce a wurin faɗi shi kwanan shi ne yake tambaya, ɗaya yake tambaya cewa kwanan mu nawa yau? Ɗaya ce kwanan mu ɗaya ko kuma ma ba mu kwana ba. To wani mai hankali a cikin sai ya ce lallai kam Ubangiji shi ne ya fi sanin daɗewar da kuka yi a nan gurin. Amma ya kamata da muna jin yunwa mu aika ɗayan mu ya je ya samo mana abinci mai tsarki, domin su musulmai ne, Garin da aka yi dacen lokacin da suka baro akwai abinci kala-kala irin na arna, ko in ce mushe da za a kada abu a ci shi. Shi ku za a samu azka ta'aman, abincin da ya fi daɗi kuma ya fi kyau. A je da kuɗi, ɗaya ciro kuɗi aka aika da su. Bayan ya kama tafiya hanya zuwa cikin garin wannan birni na Raqim, sai ke ganin komai ya canza, gini ya canza, hanya ta canza, ya ga benaye, ya ta mamaki cewa to ko shine kuma shin wai shine ko kuma mafarki yake yi? A'a, ya murza idanuwansa ya ga cewa tabbas shine, kuma wannan hanya ita ce, kuma sannan birnin ma birnin ne tabbas. Hankalin shi ya matuƙar tashi. Ko da ya miƙe shiga cikin wannan birni, me zai faru? Sai fara ganin mutane kala-kala. Ya ga dukkan irin tsari dai, jarumai, ya ga ga sojoji da irin duk uniform ɗin wancan, amma ba wanda ya sani, sannan ba wanda ya san shi. Amma sai ya lura cewa mutane suna kallon shi saboda yanayin kayan jikin shi, domin kayan su ya saɓa ma nashi. Wannan abu ya ba shi mamaki matuƙa. Ya je samu mai abinci, yana zuwa mai abinci ne ya ce ta sa mashi abinci mai kyau. Ta sa mashi abinci mai kyau, ya koma gefe guda. Sai ya ciro waɗannan kuɗin nan ya ba ta. A'a. Ta kalla ce, "Malam, ya za ka bani irin wannan mene kuɗi ne?" Sai ce kuɗi ne. Suka ce, "To wannan ya aka yi haka?" Hankalin shi ya tashi, ya san cewa lallai kam yana cikin wata musiba. Daga nan ta kira wani tsoho, tsoho kalla sai ya ce, "Ai wannan irin kuɗin tarihi ne, wato tun lokacin sarki Daƙayanis aka yi wannan kuɗaɗe." Ta ce wai, ya ce, "A wai kuna nufin cewa yanzu ba Daƙayanis da nake ɓoye-ɓoye?" Ce, "Ai Daƙayanis yau da rasuwar shi shekaru 309, zamanin sa tuni ya wuce, an sarakuna har yanzu musulmai ne gaba ɗaya." Sai ce to shi kenan. Aka kai shi ga gurin sarkin garin ko sarkin kasuwa domin su gana. Yake masu bayanin halin da ake ciki, sai kalli jikin shi da yanayin sun san cewa lallai wannan ba mutumin yanzu ba ne. Suka ce, sai sarkin gari ya ce, "To kuna ina yanzu?" Suka ce, "Muna can wani kogo ne muka shiga muka ɓoye." Sai ce, "To ku zo mu je." Bayan sun je dab da kogon nan, zai ce, "To ku bari in je in sanar da su," domin suna jin tsoron cewa ko Daƙayanis ne ya taho. Ya je ba su abinci suka ci, suka ci, kowa ya ci. Sannan sai ce, "Kun san abin da ke faruwa?" Suka ce ba sani ba. Shi to abin da ke faruwa shine a nan gurin mun baccin shekaru 309. Zamanin sarki Daƙayanis ya riga ya ƙare. An sarakuna da yawa, yanzu gari duk ya canza. Yanzu sarkin garin nan musulmi ne. Ya ma zo domin ya ga ku. Sai ce to gaskiya in dai haka ne, in dai har a zo a ganmu ne a yanzu, zamanin mu ya riga ya gabata. To ba ma fata mu ƙara wani rayuwa a nan cikin waɗannan mutane. Gara ma kawai Allah ɗauki rayukanmu mu mutu kawai saboda wannan kwaramniya ta duniya ta wannan zamani. Daga nan suke addu'a Allah ɗauki ransu, shine Allah ɗauki ransu gaba ɗaya a lokaci guda. To su ne suka zo, sarkin da ya ji shiru shiru, suka leƙo suka ga su duk sun mutu. Suka ce to ya kamata mu riƙe wannan, shine mu riƙe shi, lanattakhizanna alaihim masjida, mu riƙe su haka dai maganganu suka ta maganganu haka. Ƙarshe dai suka bar guri a matsayin guri na inda suke ibada a lokacin. Wannan shine labarin Ashabul Kahfi, wanda labarin suna cike da abubuwan ban al'ajabi na bacci domin mu gane cewa Ubangiji shi ke yin abin da ya so. Kuma wannan labari da muka zo na Ashabul Kahfi, shi ma akwai kwatankwacin sa na Annabi Uzairu, wanda kowa ya san abin da ya faru, wanda ya zo ya gitta wata alƙarya yake cewa a ya Allah zai raya wannan alƙarya bayan ta rushe haka, wanda Ubangiji ya ɗauki rayuwarsa na shekara 100, sannan kuma ya raya ta, sannan ya tashe shi. Allah ya ce mashi kwanan ka nawa? Ya ce kwana na ɗaya ko biyu. Sai Ubangiji mai isharar da jakin, sai ya ce duba jakin ka gani ya ya kasance, sannan ka duba ga farar da ya kawo, ko in ce dawon da ya bata canza ba, domin kusan girma da buwaya ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Labarin Ashabul Kahfi labari ne mai sauƙi akan lamarin wajen Ubangiji. Bacci kawai na shekaru 309, wanda yake dukkan zamani, dukkan gini da sauransu ya riga ya rushe. Domin ko lokacin da wannan bawan Allah ya je su wannan abincin nan, ba abin da ya iya ganewa saboda zamani, tsawon zamani da canje-canje na zamani. Lallai lamarin Ashabul Kahfi lamari ne mai matuƙar girma, labari ne mai matuƙar girgizarwa. Manzon Allah ya ba waɗannan bayin Allah dukkan wannan abu tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Labarin Ashabul Kahfi suka ƙara tabbatar da girman Ubangiji. Daga nan masu imani suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malamai sun gama tambaya akan cewa wannan birni na Ashabul Kahfi, wannan kogo a ina, wace birni yake a yanzu? Wanda suka ce Aila, wanda suka dai faɗi. To amma ba buƙatar a ce sai an gano, domin gano gurin ba zai wai taimaka wajen ƙara a ce dole wani rukuni na addini, kamar yadda malaman tafsiri suka ce. Domin da gano gurin wani rukuni na addini, to da tuni manzon Allah ya yi mana bayanin inda gurin yake. Abin da ake so shine ɗauki izina, shine mutum ya ƙara jaddada imaninsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya san cewa akwai rayuwa, Allah shi ke rayuwa. Kuma kasancewa a cikin bacci za ka iya mutuwa. Inda Ubangiji ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wato a cikin bacci Allah sai ɗauki ran mutum. Kasance kuma ana buga bacci ne ta kunne. Yau ga labarin Ashabul Kahfi waɗanda yake sun wasu matasa ne. Ubangiji ya ɗauki ransu, ko in ce ya buga musu bacci na shekaru 309. Wanda yake labarin ya zo. Daga ƙarshe, ina fata duk wanda ya saurari wannan ƙissa ta zama izina a gare shi, ya kasance san cewa lallai kan ba mai rayawa ba mai kashewa sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Sannan Ubangiji dare ɗaya Allah sai ya bature. Wato Allah na iya yin abin da baka tunani. Tunda waɗannan bayin Allah ga su, Allah ya buga misali kansu, kuma sannan ga ƙissar Annabi Uzairu, wanda kowa ya san cewa Annabi Uzairu annabin Allah ne wanda ya yi imanin, amma Ubangiji sai ya bashi mamaki, Allah sai ya nuna mashi ƙarfinsa da ikonsa. Allah ya kashe shi cikin shekara 100 wa ya tashe shi, ga shi jaki da ya mutu ya lalace, amma fararsa bata canza ba. Sannan su ma ga su jikinsu lafiya lau, suna nan ko tsufa ba su yi ba, yadda suke haka, yadda suka kwanta bacci na gaske bayan shekaru 309. Wannan ya isa ya zama abin mamaki, abin al'ajabi. Lallai lamarin Allah ya wuce da yadda ake tunani. Ya Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu ɗauki izina akan wannan ƙissa ta Ashabul Kahfi. Shi yasa na kawo wannan ƙissa yau Juma'a domin ta kasance ta daidaita da yadda ake karantawa. Domin duk wanda ya karanta Suratul Kahfi ran Juma'a, lallai kan Ubangiji ce zai samu haske ta sama da ƙasa zuwa wata Juma'a. Sannan Allah zai yassare masa cikin lamuransa. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka samu dace, masha Allah.